Malam, ina tambaye ka akan basir. Idan basir ya kasance ya fito wa mutum a jikinsa, ba a cikin dubura ba, a gefen dubura. Wannan basir ɗin, malam, menene maganinsa?
To, mutane da yawa sukan ce basir, komai a ce mai basir, da abin da ya shafi daga abin da ya shafi tumbi zuwa abin da ya kawo anus. To, shi tambayar da kai kake so ka yi, shi basir akwai mai tsiro. Basir mai tsiro daga rectum zuwa anus yake fitowa. Sannan yana fitowa a mahaɗar anus ɗin, ina nufin duburas. A nan gurin ya fito ko kuma a wani gefe daban? Sabida akwai inda za a ga mutum ƙuraje ne ko kuma wani ƙurji ko maruru ya fito masa a mazaunansa. Idan ya fito a mazaunansa, sai ya riƙa cewa basir, wanda fushi aka samu na wa'yansu cells da suke monitoring na gurin, wanda a sanadin haka sai ka ga an samu wani maruru ya fito har ya riƙa tara ruwa kamar yacce ake samun maruru a ko'ina. Wanne kake nufi? Wancan da nema magana da yake fitowa a duburar ko kuma wanda yake fitowa a gefe?
Ah, wanda yake fitowa a gefe, ya fito kamar ƙurji.
A gefe kusa da duburar ko kuma a gefenta? Kamar zan iya cewa, kana ji, na san ƙarshe wani ne yake da laruras kuma ya ma tambayar kake son ka fahimta kuma a bashi maganinsa.
Ni kuma nace zan wa dakta tambayar.
Yawwa, to a
Domin ma yanzu haka ta iya yiwuwa wani yana kallon mu.
To shikenan. A tazarar wannan basir ɗin ko kuma wannan maruru ɗin ya kai tazarar faɗin a haka a kwance ko kuma bai kai tazarar haka ba?
Zai yi rabin haka.